Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Kalas Hausa TV da ke babban birnin tarayyar Abuja, Assalamu alaikum. Kai tsaye muna tare da mai martaba Sarkin Hausawan Shasha wa shirin muna daga masarautunmu. Babu shakka masarautu a nan kudanci suna ba da haɗin kai da kuma ci gaban al'umma a wannan yanki. A zanta da muka yi da shi kamar haka, ranka ya daɗe, da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Sunana Ibrahim Sheikh Abdullahi, Sarkin Hausawan Shasha, Akure North, Sabo Ile, Ondo State.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin wannan masarauta taka.
Wannan masarauta ta taso daga cikin garin Akure a ƙarƙashin shugabanmu kuma babanmu Abdulmalik, Allah ya ji ƙanshi da rahama. So mai girma Sarkin Hausawa Abdulmalik ya jagorancin wannan masarauta shekara 66 zuwa da bakwai kamin Allah ya amshi rayuwarsa. Bayan Allah ya amshi rayuwar mai martaba Sarkin Hausawa Abdullahi Abdulmalik, sai muka ba ɗan shi, shi ma Abdullahi Abdulmalik. So Abdullahi Abdulmalik ya yi jagorancin wannan majalisa shekara 1 zuwa 8, sai kuma Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya na ciwon ƙoda, wanda yake wannan rashin lafiya shine ya zama ajalin shi. So bayan Allah ya amshi rayuwarsa, bisa cikawar lokaci, shine kuma muka yi shawara. Amma kamin Allah ya amshi rayuwarsa, mun sai wannan fili ƙarƙashin family na Chief Colombo. So da muka sai wannan fili, muna so mu yi shi don duka a wani lokaci Hausawa ba su da ainihin sabo ta zama. Sabon da aka samu lokacin wannan baban namu, so wuri ne da yake jama'a sun sa rashin kishin kai, suka rarrabar da gurin a matsayin su ba zama za su yi ba. A lokacin bai wuce a amshi naira 5 a ba mutum filin gida. So an samu wannan dama kuma suka ci gaba da sayan mutanen ƙasa. Suka ci gaba da sayar mutanen ƙasa, sai suka zubar da wannan filaki ko suka rarraba wannan filaki mutanen ƙasa da wani ƙalilan, da wani takaitacce ƙaramin goro mafi ƙarami, mafi ƙaranta a wani lokaci. Ta hanyar haka ba zama na zo ba zama zo ba, sai aka yi ƙoƙari aka rarraba da wannan wuri aka sayar da shi ma Yarbawa. So kaga kuma sabon Hausa ba ta yi ba Bahaushe. Ta hanyar haka ne wannan guri ya kubce ma Hausawa. Unguwar gaba ɗaya ta rage sai maƙabarta da masallaci. Bisa ga amince Ubangiji aka zo lokacinmu, muka yi kishi muka ce to wannan wuri maganar ba mu zo zama ba ta taso ba. Tun daga wannan iyayen namu suka ce ba su zama, zama suka zo ba, ga su nan suna ta mutuwa ana musu kaburruka a nan. To ba mu san tamu ba. Mu yi ƙoƙari mu samu wuri mu yi sabo mu gyara ma gaba. Allah ya ba mu dama muka yi wannan guri. Wannan sarki na shi Abdullahi Abdulmalik mun zo da shi wannan guri. Bayan shekara 4 zuwa 5 ya samu wannan cuta, kuma ta ajali ce ba mu sani ba, Allah an shara shi a kanta. Shi ne jama'a suka yanke shawara cewar to, ni ne mataimakin shi, ya kamata tun ta wannan matsayi nashi in riƙe, in jagorancin jama'a. To ta haka Allah ya ba da iko da goyon bayan al'umma, wannan shugabanci ya zo a kaina.
Ranka ya daɗe, ka kwashi kamar shekara nawa a wannan jagoranci?
Yanzu shekara ina cikin ta 11 kenan.
A cikin shekaru 11 da kai a wannan shugabanci, mun san ba a rasa irin ci gaba wanda za ka yi alfahari a lokacin ka ne aka kawo wannan ci gaba. Ranka ya daɗe, wani abu ne za ka iya tunawa Kuma ko da yaushe in ka tuna shi kana farin ciki ganin cewa yau a wannan lokaci naka ne aka samar da wannan al'amari.
Eh, misali in ka diba wannan guri, wannan guri sabon guri ne. Na karɓi wannan jagoranci bayan shekara 6 da kahuwan shi. In ka diba ga wannan wuri yanzu shekara shi 17, muna cikin 17 yanzu. To na karɓi wannan guri da shekara 6 da kahuwan shi. Kaga a taƙaice a lokacin na karɓi wannan guri akwai ƙarancin ci gaba, kuma akwai aiki babba ƙasa wanda na samu a majalisar. Da yardar Ubangiji, in ka duba na farko abin na fara karrama wannan majalisa da shi, ƙashin kaina na yi wannan masarauta. Na gina wannan filin, na ɗora wannan gini na masarauta a maimakon gudunmuwa ta ainihin sarkin Hausawan Shasha. Na yi shi ne ba a ƙashin kaina ba, na yi shi lokacina ne, kuma duk wanda Allah ya ba damar da ya bani in na wuce, kuma na sadakar da shi ga wannan majalisa, kowa Allah ya ba shugabanci ya yi amfani da shi. To kaga wannan ba ƙaramin karrama jama'a ta ne ba, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba da na yi wannan kalma. Cewa na sa dukiya ta na wannan masarauta da kaina da dukiyata da ƙarfina, kuma na sadakar da ita a wannan kwamiti. Cewar ba gidana ba ne, ba kuma wurin gadon 'ya'yana ba ne. In Allah ba sarauta lokaci aka ce sun cancanta a ba su, in aka ba su ya zauna su hau gadon babansu. In Allah bai ba su aka ba wani kuma, na dai na ƙaddamar, na sadakar da wannan guri a madadin wannan masarauta, wannan kwamiti. Nan ita ce santa masarauta, majalisa ta sarauta ta wannan kasuwa ko ta wannan kwamiti. Ko ni ko 'ya'yana ko wani ko 'ya'yan wani. To na kafa tarihi a lokacina wanda yake abin alfahari na a wurina, abu ne na karramawa a gurina, abu ne na karrama zuri'ata. Ala kulli hali in ba ni wani ya zo cikin zuri'ata, lokaci ya ce yana son sarauta, tarihi zai nuna cewa mahaifinsa ne ko kakan shi ne ya gina wannan guri, ya bar shi ma jama'a waɗanda za su biyo baya. Wannan karramawa da wannan sadakar suwa tana iya sa su daraja a wurin mutane, tana iya sa a san cewa sun gadi abin, tana iya sa a san a ce ai asalinsu yana da kyau saboda ga abin da ubansu ya lokacinsa. Sannan kuma in ka diba a lokacina an samu asibiti babba a wannan guri health center. In ka diba kullum kasuwar nan tana ƙara ci gaba. Gwamnati ta san da ita, muna kan intanet, duk wani taimako da zai shigo ma ɓangaren lafiya daga Turai, wannan kasuwa tana cikin inda ake kawo wannan taimakon. Saboda haka in ka diba yanzu duka ga sunan 'yan majalisu masu rabon solar, mai wuta mai aiki da hasken rana. In ka diba cikin kasuwar ga sunan an kakkafa ko ina. Kaga duk ƙoƙarin wannan tafiyar ce Allah ya sa aka samu wannan dama. Wannan ci gaba abin alfahari ne ga ni da jama'ata.
To ranka ya daɗe, lokacin da kuka yi gwagwarmayar samun wannan wuri, ko akwai wani sarki wanda yake ba za ku taɓa manta da shi daga arewa ba wanda yake shi ma ya taimaka muku?
Mun samu damuwa game da wannan tafiya a lokacin Gwamna Mimiko. Bayan rasuwar Agagu, Agagu shi ne mutum na farko a cikin gwamnati wanda ya ba da gudunmawa na wata fita kowa. Domin shi ne ya tsaya da kai da kafa ce lalle wanga wuri mun sai shi bai ƙwatuwa, ya mun takardun da suka kamata muka yi mallaki takardu, ya sake ba mu goyon baya akan cewa lalle lalle wannan guri mu tabbatar da mun kwaso kan mun dawo a cikin shi tun zamanin shi. Ƙarƙashin mai girma mataimakin gwamnati gwamna a lokacin, Oluwatore. Wannan ba Allah taka rawar gani, domin a lokacin har kwano ya ba mu bandur 20 ce mu yi ƙoƙari mu buga wasu wurare mu so mu zauna, don ya sa akwai matsala lokacin. Taimakon Ubangiji muka bi wannan shahara muka zo muka tare wannan guri. Sannan kuma aka zo aka yi zaɓe. Bayan zaɓe, mai girma gwamna Agagu ya ci zaɓe a irin tsari na Najeriya. Bayan cin zaɓen shi aka ce a an yi rigging election ne, ƙuri'a ta kada shi ko kuma kotu ta kada shi, aka amsa aka ba Mimiko. A lokacin sarkin da yake kan mulki a lokacin, Adeshina wani family ne, domin asalin sarauta sama shekara 50 tana ƙarƙashin Adeshida. So ƙarshe hawan Mimiko sai aka samu aka shigar da wani family ya yayi da Agagu. Lokacin Agagu ne aka ba family Adeshina family. Kaga bambanci Adeshida, Adeshina, they are all a family ɗaya ne. Amma wajen harkar sarauta an taso daga gida an kuma wani gida. Bayan ya san da wannan guri, ya sa hannu, ya sa albarka, ƙarshe kuma sai ya ce wannan guri gurin kakan shi ne, makabarta ne. Da ake da sa hannun wasu Hausawan mu aka yi wannan aiki, amma da Ubangiji da Mimiko ya ƙoƙarin shi cire mu daga wannan guri, Allah ya ba shi dama ba. So shine sai kuma ya yi nashi ya wuce. Yau dai ka gama wannan guri yana daga cikin wuraren Hausa da ake alfahari su a ƙasar nan, ba a jiha ba. Ba a nan jiha wanda kawai ba. Wannan wuri sananne ne daga nan har arewa, a ce gaba ɗaya ƙasar Najeriya in ka ce wannan kasuwa, insha Allah sai ka samu da ce lalle wannan guri ya san da shi. So
Sarakuna daga arewa fa?
Sarakuna daga arewa wanda ya taka rawar gani wannan guri, Allah ji kansa, mai girma Sarkin Lafiya Mustapha Agwai, Allah ji kan baba, Allah shi mishi rahama, Allah sa huta, Allah sa ya wahala kenan. Shi ne sarki na arewa wanda ya tsaya kafa kai da kafafuwa, in ji Bahaushe, mu tabbatar da wannan guri bai ɓata hannun mu ba. Domin a lokacin ta kai matsayin har ya rubuta petition, ya sa rubuta petition ma gwamna Mimiko a lokacin zuwa ga Yar'adua, shugaban ƙasa, Allah ji kansa, cewa Yar'adua ya sa baki ya gaya masa cewa wannan guri ya kafu bai tashi har abada. Saboda haka ya sha tattayin shi game da wannan gurin, ya ƙyale mu zauna lafiya. Allah ji kare kuma lawyer Yahaya Mamuda, shi ne wannan aiki, ya rarraba takardun nan ma ainihin shugabannin Yarbawa, ya kai ma fada gwamnati. So da yake ba a yi wannan yawon da mu ba, labari muka samu, kuma daga nan muka ga alama da wannan wata ta kwanta har zakuwa da muke.
To ranka ya daɗe, akwai wani abu da ke ci muku tuwo a ƙwarya, musamman ku shugabanni, na rarrabuwar sarakuna da kuma su shugabanni a waɗansu jihohi, wanda yake za ka ga wannan abubuwa yana kawo koma baya ga 'yan arewa mazauna wannan yanki. Shin kana ganin irin waɗannan abubuwa zai haifar da ɗa mai ido?
To misali, Malam Jamilu, wannan ba laifin mutanen ƙasar ba ne. Yanzu idan za ka je majalisar sarkin Yarbawa na arewa, za ka ga duk abin da gwamnatin jihar tana da shi. Sun zo gwamnoni sun nemi musu inci ga gwamna, sun haɗa da gwamna, sun nuna gwamna abin da kamata a mishi. Da rashin kishi irin ɗan arewa ko shugabancin arewa, za ka ga yadda ake rungumar su su can ƙasar mu arewa. Ba a rungumar mu a nan. Domin ana kallon dama me ya ma kawo mu nan, me muke a nan. So kuma ai wannan ai kaddara ne na Ubangiji. Na Allah ya halicci ka wuri kaza, ya halicci abincin ka wuri kaza, ya kai wurin ƙasar mutuwa ka wuri kaza. Dole ka je, dole ka je, dole ka aikata. So amma kaga yanzu sai gwamna ya zo nan ɗan Sokoto a matsayin na Sokoto ya gama abin da yake a jihar Ondo, bai nemi ɗan Sokoto ko guda ba. Bayan aƙalla ka san kai sanin ka ne, ɗan Sokoto da yake nan jihar sun kai mutum 4,000 ko 5,000. Haka gwamnan Kano suna da sun kai haka nan. Haka gwamnan Katsina da sun kai haka nan. Haka gwamnan Kebbi da sun kai haka nan. Mutanen da suke a nan jihar Ondo kawai, inda gwamnan jihar Sokoto zai invite ɗinsu zuwa wurin ƙuri'a, ƙuri'a su ta isa kashe wani matsayi lokacin zaɓe yayi. Amma ba su ɗauke mu kowa ba, ba su ɗauke mu komai ba, mu da karama a wurinsu, za su yi abin da suke su gama su koma arewa. Ba tare da su nuna wa gwamna cewar ga jama'a ta ba 'yan jiha kaza. Ko ga jama'a ta Hausawa, ni ɗan jiha kaza ne, ka sani gwamnan jihar kaza ne. Waɗannan jama'a na can ina tare da su, ka kula da su, ka duba mun su, ka yi musu adalci. Haka nake ma jama'a ka a can. Da za a samu a irin wannan, Malam Jamilu, kana ganin cewar darajar da karama ba ta ƙaru mu ba? To mu samu haka ba a gurin manyanmu. Muna zama da su ne da irin halayenmu domin suka gani na ƙwarai, da irin karama da muka musu, da irin taron mu da su, shine muke amfani da shi muna zama da su aka samu zaman lafiya.
To a ƙarshe menene fatanka?
Fata na alkhairi ga ƙasa ta Najeriya, jihohi na arewa, mazauni na a Ondo State, ina wani fatan alheri da kira ga ainihin shugabanninmu na arewa in suka shigo, kar su ba mu komi. Ba, in sun kalle mu suna ganin ba mu cikin yanayin talauci, mu dukkan mu 'yan kasuwa ne, ba abin su muke hange ba, amma su nemo mana inci. Kar ku ba mu, kar su ba mu komai. Ai suna zuwa wasu su sai ɗan goro, mu sai ɗan manja, Yanayin ƙasa mu ce gashi, duk da rashin ƙarfin mu da suke kallo. Mu muke ɗauke da kanmu, muke ɗauke da nauyin kanmu. Ba kowane gwamna zai gaya maka ni ne ma wani masallaci a kasuwar shi ba, ni ne ma wani masallaci a kwamitin shi ba. A sabo na masallaci kaza a kudanci, ni ne masallaci kaza, ni ne makaranta kaza, duk babu. Kuma duk akwai su. Waye mana su? Mu da kanmu da ainihin alherin da muka samu muka test ɗin kanmu, muka azama junan haraji, muka yi wannan ayyuka. Kaga kenan ba su muke nema ba, amma inci su suna da haƙƙi su nema mana inci ga mutanen ƙasa. Wannan mutanen jiha ta ne, wa'annan mutanen ƙasa ta ne, wannan 'yan arewa ne, a kula da su, a karama su, muna muku a can. Kaga za a samu ci gaba.
To ranka ya daɗe, muna godiya da wannan tattauna ta musamman da muka yi da kai a wannan masarauta mai dogon tarihi.